Barka da zuwa Hujja News TV 24, mai kawo muku labarai masu inganci. Barkanku da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Inda a daren jiya Shugaba Biden ya Allah wadai da harin bazata da manyan Hamas suka kai Isra'ila. Inda Shugaba Joe Biden a ranar Asabar ɗin nan ya yi Allah wadai da harin bazata da Hamas ta jagoranci kaiwa, wanda ya kashe ɗaruruwan Isra'ilawa. Yana mai cewa abubuwan da suka faru na fitar da hankali ne, kuma abin takaici ne, kuma babu dalilinsu. Sannan ya jaddada goyon bayan Amurka ga Isra'ila. Jama'a, kanun labaran namu kenan ka saurara, ku biyo mu sannu a hankali domin samun cikakken rahoton namu. Idan wannan shine farkon shigowar ku wannan tasha tamu, muna roƙo da ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu masu albarka. To jama'a, sai ku gyara zama. Kamar yadda kuka ji cewa Shugaba Joe Biden ya yi Allah wadai da harin bazata da mayaƙan Hamas suka kai Isra'ila. Inda Shugaba Joe Biden ɗin a ranar Asabar da ta gabata ya yi Allah wadai da harin bazata da Hamas ta jagoranci kaiwa, wanda ya kashe ɗaruruwan Isra'ilawa. Yana mai cewa abubuwan da suka faru na fitar da hankali ne, kuma abin takaici ne, kuma babu dalilinsu. Sannan ya jaddada goyon bayan Amurka ga Isra'ila. Yayin da wannan yanayi ke ci gaba da munana, ko shakka babu Amurka na goyon bayan ƙasar Isra'ila, in ji shi Shugaba Joe Biden. Inda Shugaba Joe Biden ya ce ya kuma yi magana da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. Kamar dukkanin Isra'ilawa da Yahudawa da yawa a duniya ke kawo ƙarshen mako guda na bikin addini na Sukkot, kuma don isar da wannan saƙon ya kuma tuntuɓi Sarkin Jordan da manyan jami'an tsaron ƙasar Amurka. Da yake magana daga fadar White House da yammacin ranar Asabar, Biden ya ce tun da farko ya bayyana goyon bayansa ƙarara ga Netanyahu. A shirye muke mu bayar da dukkan abubuwan da suka dace na tallafawa gwamnatin da al'ummar Isra'ila, in ji Biden. Ya ƙara da cewa ba a taɓa lamunta da ta'addanci ba, Isra'ila na da 'yancin kare kanta da al'ummarta. Amurka ta yi gargaɗi kan duk wani ɓangaren da ke adawa da Isra'ila da ke neman amfani da wannan damar. Taimakon da gwamnatina ke bayarwa don tsaron Isra'ila ƙwaƙƙwara ne da kuma mara gushewa. Masu lura da al'amura na cewa maƙiyan Amurka irin su Rasha da China na kallon waɗannan abubuwan da ke faruwa sosai, kuma a cewarsu Iran na da hannu dumu-dumu. Yana da matuƙar muhimmanci a lura cewa dukkanin waɗannan ƙungiyoyi na da alaƙa da abu guda, wato Iran, in ji Joe Truzman, wani manazarci a Cibiyar Kare Dimokuraɗiyya ta mujallar Long War Journal. To jama'a, cikakken rahoton namu kenan kuka saurara dangane da abin da ya faru na yaƙe-yaƙen da ake faruwa tsakanin Isra'ila da ƙasashen da suke yaƙata. To jama'a, sai ku danna mana alamar subscribe, alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu daga wannan tashar tamu Hujja News 24 TV, tashar al'umma.